44. Falon ne ya sake ɗaukar shiru na tsawon minti 10. Gaba ɗaya ahalin da ke zaune a gurin sun tattara hankalinsu da natsuwarsu wurin sauraron bayanin Uncle Umar. Bunayya, zuwa yanzu dai na san ka tuna abin da na faɗa maka a wannan lokacin, kuma ka fahimci inda magana ta ta dosa. Cikin wani irin yanayi mai tsarkarkiya Bunayya ya ɗaga kanshi, still ƙwayar idanun shi na cikin na uncle ɗinsa. Da haka kwantar da hankalinka, wadda tana nan a matsayin matarka ta sunna. Haka zalika yaran da za ta haifa maka su ma a matsayin 'ya'yan sunna suke, ba 'ya'yan zina ba. Nan nauyin ajiyar zuciya gaba ɗaya ahalin suka sauke, haɗu da yi wa Allah godiya. Ummi kam har da sujjada ta yi domin nuna farin cikinta ga Allah Ubangijin talikai da ya sa ba zina yaran da suka aikata ba. Uncle Umar ya numfasa, kana ya ci gaba da magana kamar haka. A zahirin gaskiya ‘yan uwana, wannan abin da ya faru akan mu aya ce gare mu, ko kuma kuskure ne babba da aka so aikatawa, Allah ya kiyaye. Yanzu da ba dan na yi tunanin aurar da su ba, da me kuke tunanin zai faru? Barin ma ke Ummi da yake wa yaro kallon yaro ne, ba zai iya raye sunna ba. Ki sani duk ƙanƙantar namiji ya wuce ki ɗauke shi a matsayin yaro, domin namiji baya taɓa kasancewa yaro a gurin mace, dan ga zahiri nan kin gani. Sannan ku dinga sauraron uzurin yaranku idan sun zo muku da shi. Karatu baya hana aure, haka zalika aure baya hana karatu. Kowanne da muhallinsa a rayuwa. Ƙalubale gare ku iyaye masu ra'ayin son yaran su yi karatun boko fiye da darajar aure. Shi kansa karatun, idan mace ko namiji na da aure, sun fi samun natsuwar yinsa. Aƙalla Uncle Umar sai da ya ɗauki sama da minti 30 yana bayani akan kuskuren da Ummi ta tafka, sannan daga ƙarshe ya ce Allah ya kiyaye gaba. Gaba ɗaya suka haɗa baki gurin cewa amin. Abi da Dadi su ma suka tofa albarkacin bakinsu. Take falon ya kaure da hayaniya wanda ya jawo hankalin yaran gidan kacokan. Fa'iza ta tattara hankalinta zuwa falon, don haka nan ta kasa samun kwanciyar hankali. A hankali Bunayya ya ɗauke tsumammun idanun shi cikin na Uncle Umar da tun sanda ya soma zayyano magana suke kan shi, ya maida su ga Muwaddat da ke zaune har lokacin hawaye na gangaro mata. Wani irin sanyin daɗi ne ya shiga ratsa shi. Daman shi tun da yake saduwa da ita bai taɓa jin cewar zina yake aikatawa da ita ba. A hankali ya miƙe daga zaunen da yake da niyyar isa inda take. Idanun shi suka sauka akan Yaya Akram, wanda ya yi folding ɗin hannuwansa duka a ƙirji yana kallon yatsun kafaɗunsa. Kallo ɗaya Bunayya ya yi masa ya fahimci halin da yake ciki. Sam baya cikin hankalinsa da natsuwarsa. Ko bai faɗa masa ba, ya san tunanin yaransa yake. Madadin ya ƙarasa ga Muwaddat kamar yadda ya yi niyya, sai ya ƙarasa gurin Yaya Akram, ya ɗaura duka hannuwansa a saman kafaɗarsa, muryarsa can ƙasa ta yadda babu mai jin abin da zai ce. Calm down yayana, kar ka bari wannan matsalar ta dame ka, ka bani dama yayana, ina neman alfarma a gurinka, ka bani damar fahimtar da iyayenmu cewar ke. No Bunayya, this is not the right time da za su sani, da sauran lokaci tukunna. Yana gama faɗar haka ya juya ya bar falon, hankalinsa a matuƙar tashi. Take shi ma Bunayya ya biyo bayansa, a tare suka shiga part ɗinsa. Sun daɗe zaune a cikin ɗakin Yaya Akram suna tattaunawa. Bunayya na fama da shi akan ya bari a yi komai a wuce. Kowane bawa da yadda ƙaddararsa take zuwar masa, haka za su yi haƙuri su ɗauki ƙaddarar mu. Don Allah yaya, ka bari na sanar musu. Fur Yaya Akram ya ƙi. Bunayya ya yi rarrashi, ya yi ban haƙuri, amma Yaya Akram ya ce a'a. Haka Bunayya ya haƙura da rarrashinsa, yana mai jin tausayin ɗan uwansa a cikin ransa.
Da yammaci ranar, kafin Abi da Uncle Umar su wuce, Dadi ya sa aka kira masa Yaya Al'amin. Yana zaune akan kujerar da ke fuskantar Dadi. Jikinsa na rawa, don haka nan yake ji a jikinsa akwai abin da ke faruwa. Lokacin da Dadi yake zayyano masa batun auren Muwaddat da Bunayya, kaɗan ya rage zuciyarsa bata buga ba, tsabar firgici da tashin hankali da ya tsinci kanshi. Wani abu mai duhu ne ya gilma cikin idanun shi. Take ya rintsa idanun shi, jikinsa na sake ɗaukar zafi da rawa. Ya ce, kenan da matar aure na yi ta soyayya kenan, har ina muradin mallakarsa a matsayin uwar 'ya'yana. Haka ne, in ji cewar Dadi. Shi yasa lokacin da ka zo min da zancen kana buƙatar auren Muwaddat, ka ji na ce maka ka bar maganar, ga Fa'iza nan ka nemi aurenta. Kai yanzu a tunaninka akwai ɗiyar cikina da zan iya hana ka aurenta? Babu.
Aminu, saboda ina son ka kuma ina jin ka tamkar ɗan ciki na. Sai dai lokacin na yi mamakin yadda ka watsa min ƙasa a ido, ka nuna min son ranka, wanda ni a nawa tunanina ko ranar ake ɗaura aurenka da Muwaddat na ce ka bar ta, za ka haƙura ka bi umarnina. Nasiha mai cike da kwantar hankali Dadi ya shiga yi masa saboda ganin yadda ya fita ran shi. Haka su Abima. Daga ƙarshe Dadi ya ce, har yanzu ƙofar neman auren Fa'iza a buɗe take a gurinka idan kana buƙatar, amma ka je ka samu amminka ku yi shawara, ni kuma zan nemi iyayenka da batun. Kasa sarrafa harshen sai duk da maganar yake sanyi. Ya yunkura da ƙyar ya tashi yana layi. Kai tsaye ɗakin sa ya nufa ya faɗa kan katifarsa tare da rintsa idanun shi. Anya kuwa zan iya, anya zan iya rayuwa ba da Muwaddat ba? Hakika wannan yaron ya cuce ni, ya cuce ni, ya gama da ni. Ya dafa kanshi da duka hannuwansa. Daren ranar da labarin auren Muwaddat da Bunayya har ma da cikin jikinta ya ziyarci kunnen Fa'iza, ƙaramin hauka ta yi a ɗakinta, tana ɗaukar duk abin da hannunta ya ci karo da shi tana bugawa a bango. Ta zama tamkar wata birkitacciya. A hankali take furta, wayyo Allah rayuwata, wayyo Allah zuciyata, shikenan na rasa shi. Ina son ka, kai ne mutum na farko da zuciyata ke so. Na sha fama da ciwon rashin ka, ciwon son ka zuciyata ta ciwu wallahi. Cikin haka Momi da ke ƙoƙarin shiga ɗakin ta ji sautin ihunta. Cikin sauri ta faɗa ɗakin, hankalinta a tashi, a razana ta ce, ki Fa'iza, me ke damun ki? Fa'iza na ganin Momi ta sake rushewa da sabon kuka tare da zubewa ƙasa bisa gwiwoyinta. Momi ta karaso, ki faɗa me ke damun ki, ko kin fara shaye-shaye ne Fa'iza? Kalli yadda kika yi da ɗakin ki. Fa'iza ta girgiza wa Momi kai tana kuka. Momi, yaya Awwal ne. Me yaya Awwal ɗin yayi kuma? Ta kamo hannun Momi ta ɗaura daidai saitin zuciyarsa. Momi, yaya Awwal nake so, kuma wallahi shi kansa ya sani ba tun yau ba. Ina matsanancin ƙaunarsa Momi, da son shi na rayu na girma, ba zan iya rayuwa babu shi ba. Na sha wuya a dalilin soyayyarsa. Ashe mijin yayata ne Momi. Yaya zan yi Momi, ki bani shawara, yaya zan yi? Kai jama'a, wannan wani irin tashin hankali ne kuma? Ganin yadda ta birkice sai kuka take tana furta kalmar tana son Awwal ya sa Momi runguma Fa'iza a kirjinta tana shafa bayanta. Kukan ya isa haka. Hakuri zaki, kin ji Fa'iza, ki ɗauka haka kaddarar ki take. Zan taya ki addu'a insha Allahu. Allah zai sassauta miki abin da yake ji a cikin zuciyarki a kansa. Matuƙar kika bi umarni na a matsayina na mahaifiyarki, kika ban biyayya, zaki ga abin da zai biyo baya. Sai kin yi mamakin irin mijin da zaki samu. Daga yau ki sa wa ranki tamkar baki taɓa son wani mai suna Auwal ba a rayuwarki. A hankali wadda take takowa zuwa hanyar ɗakin Fa'iza, tana son ta ɗan kwanta ta huta. Ta san idan ta kwanta a ɗakin Bunayya ba zai bar ta ta huta ba, don haka ta kula da rawar jikin da yake yi. Sai dai zuwan nata babu abin da ya janyo mata sai shiga tashin hankali da firgici, domin kuwa duk wannan tattaunawar da suke a cikin kunnen wadda suka yi shi. Wasu zafafan hawaye ne suka shiga gangaro mata, da sauri ta juya ta bar gurin saboda jin motsin fitowar Momi. Kwance take a ɗakinta akan gado, duk tunanin duniya ya ishe ta. Gaba ɗaya tausayin Fa'iza take ji, da za ta iya da ta sa Awwal ya sauwaƙe mata ya auri Fa'iza. To cikin jikinki kuma ki yi yaya da shi? Zuciyarta ta tambaye ta. Murginawa ta yi ta miƙe cike da sanyin jiki, ta sauko daga kan gadon, ta koma jikin windo ta tsaya haɗe da riƙe labulen windo tana mai ciza lips ɗinta. Still tunani take yi. Tun sanda ta sauko daga kan gadon yana tsaye a bakin ƙofar, ya harɗa hannuwansa duka a saman ƙirjinsa, kawai yana kallonta. Hankalinsa ya yi matuƙar ɗagawa saboda hango tashin hankali da ya yi a tattare da ita. A hankali ya taka zuwa inda take. Ji kai ta yi an dafa kafaɗarta ta baya. Da sauri ta jiyo a matuƙar tsorata suka haɗa idanu. Fuskarsu babu yabo, babu walwala, sannan babu wata damuwa. Girarsa ɗaya ya ɗage mata yana sanya ƙwayar idanunsa cikin nata. Sun kuyar da kanta ƙasa ta yi, yayin da shi kuma ya janyo hannunta zuwa kan gado. Ya zaunar da ita, shi ma ya janyo ƙaramar kujerar miro ya zauna. Suna fuskantar juna. A hankali muryarsa a kasalance ya kira sunanta. Muwa. Ta ji wani irin zirar gaba ɗaya ilahirin jikinta. Tana jin sa take amsawa har sai da ya sake kiranta. Ta ɗago kyawawan idanunta da ke cike da ruwan hawaye. Menene damuwarki kuma? Aitat wannan cikin shine damuwarki, yanzu kuma komai ya daidaita. To meye abin dogon tunani saboda Allah, idan ba so yake ki illata min ɗa ko ƴa ba? Hannuwanta ya kamo cikin nasa yana massaging a hankali.
Ki taimaki rayuwata, ki daina wannan tunanin. Murna ya kamata ki yi, ba wannan tunanin ba. Hannuwanta ta zare cikin nasa ta kwanta tana rintsa idanunta. Tashi yayi daga inda yake ya kawo kwanto samanta, ya kai bakinsa daidai kirjinta. Kissing ɗin kirjinta ya shiga yi, take gaba ɗaya yanayinsa ya soma canzawa. Babu abin da yake buƙata kamar ya ji shi a cikin jikinta. Ya yi missing ɗinta har bai san yadda zai misalta ba. Baya ta ja kaɗan daga kwancen da take, tana sauke nannauyar ajiyar zuciya. Matsotsayi ya kamo fuskarta da hannuwansa, ya haɗa bakinsu guri ɗaya ya shiga kiss. Duk yadda ta so ta ƙi yarda, hakan ya ci tura, don ba ƙaramin damƙa yi wa bakinta ba. A hankali ya samu nasarar cafko harshenta, ya shiga tsotsa yana mata kiss. Ta soma ƙoƙarin fisge bakinta. Duk yadda ta so ya bar sa ya ƙi, sai da ya tsotsa son ran shi sannan ya miƙe ya bar sa yana kallon tsakiyar idanunta. Wannan ya zama karo na ƙarshe, saboda bana jin son ka a raina yanzu. Duk da matsayinka gare ni, ni ɗin ma yanzu na daina son ki a raina. Kawai dai ciki na da ke jikinki nake so. Na haka sai ki adana makaman yaƙin ki. Yana gama faɗar haka ya bar ɗakin. Na rayuka uku ba su samu damar rintsawa ba, Fa'iza, Al'amin da Muwaddad. Washe gari suka ɗauki hanyar komawa Lagos. Jirgin safe suka bi, 12 dot a Lagos ta yi musu. Bello direban Ummi ne ya zo ɗaukar su. Tun cikin jirgi yake manne mata a jiki, ita kuma tana share sa. A cikin motar ma sai ta gilas ɗin ɓangaren sa yayi saitin da take zaune, duk wani motsinta akan idanun shi. Suna isa gida Ummi ta soma fita, suna gaisawa da baba mai gadi, sannan Muwaddat ta fito. Shi ma fitowa yayi yana miƙa, kana ya ƙaraso kusa da ita kamar zai shige jikinta. Ta kalle shi ta ja tsaki sannan ta juya. Cikin sassarfa ta shiga daga kafafunta. Shi ma biyo ta cikin sauri-sauri. Malama, ki yi tafiya a hankali mana, kin san fa ba ke kaɗai ba ce. Gaba ɗaya shi a wannan lokacin tsakin da ta yi bai tsaya masa a rai ba, duk da ya ji zafi sosai. A halin yanzu duk abin da za ta yi bai dame sa ba, shi dai kar ta salwantar masa da cikin jikinta. Wannan ne ba zai yarda ba. Jin abin da ya ce ya sa ta kwasa da ɗan gudu kawai don ta ƙara hassala shi. Hannuwansa duka ya sa ya dafa ƙirjin shi yana furta "Ya salam" tare da ƙara sauri. Bai fi sauran taku biyu ya tafko ta ba. Ta yi saurin shigewa ɗakin ta, ta rufe ƙofar da sauri haɗe da murɗake, ta jingina bayanta da ƙofar tana kuka tana sauke ajiyar zuciya. Jikin ƙofar ya ƙarasa ya shiga bugawa da iyakacin ƙarfinsa yana kiran sunanta, amma ta ki buɗewa. Ummi cikin sauri hankalinta a matuƙar tashi ta ƙaraso gare sa ta ce, "Kai, lafiyar ka zaka cika mana gida da hayaniya?" Ya juyo a hankali ya dubi Ummi kamar zai yi kuka ya ce, "Ummi, mota ke ƙoƙarin min hasarar bebi na. Amma na rantse da Allah Ummi, idan wani abu ya samu cikin nan, zan aikata abin da gaba ɗaya kowa zai yi da ya sani." Yi min shiru a nan kafin na tarwatsa ka, mara kunya kawai da ban san ta ida ba. Daga dawowar mu zaka so ma nuna halin? Wani irin kallo ya dinga bin Ummi da shi kafin daga baya ya ce, "Haba Ummi, kar ki faɗa haka mana. Yanzu idan na bari su yi gangancin da muka rasa cikin nan, Ummi baki sani ba ko shi kaɗai ne jikina a duniya. Ni dai ki faɗa mata duk iskancin da za ta yi ta bari ta haifa min ɗana ko ‘yata da ke cikinta. Duk ma abin da zai biyo baya wannan ba matsala ta bace bare ya dame ni. Ni dai ciki na kawai nake ji." Wasu zafafan hawaye ne masu zafi da ciwo ta ji suna sauko mata akan kyakkyawar fuskarta. Cikin sauri ta sanya hannuwanta ta share su tare da jan numfashi. Da kyar ta fesar. Shikenan Bunayya ya daina son ta. Daman ta san yaudarar ta yayi da daddaɗan kalamai masu tsuma zuciya. Ashe duk yaudara ce ba ainihin soyayyar ba ce, tun da gashi ta cikinsa yake yi bai damu da ita ba. Wani sabon tsanar cikin ta ji, tana jin dama a rasa shi a halin yanzu ta ga abin da zai yi, tun da dai ta san duk wulakancinsa da iskancinsa bai isa ya aikata lahira saboda cikinsa ba. Sautin muryar Ummi ce ta sa saisaita kukanta. "Wai Bunayya, mai yasa baka da ta ida ne? Ni kake faɗa wa duk abin da ya fito daga bakinka saboda kai idonka a tsakar kai yake?" Hannuwansa ya kai ya shafa sumar kansa zuwa ƙeyarsa tare da sosawa alamun jin kunya. Kana muryarsa can ƙasa ya ce, "Ummi, ki yi haƙuri idan ranki ya ɓaci, amma din girman Allah ki faɗa." Juyawa ta yi a fusace ta bar gurin tana takaicin hali irin na Bunayya. A ce mutum shi san bai san kunya ba, wannan wace irin rayuwa ce? Bayan ta yi da kallo yana mamakin mai yasa Ummi take masa irin haka, tare da ɗaukar Tantirin mara kunya. Shi kenan shi sai ya tsaya yana kallo a yi masa hasarar cikinsa. Idan su ba sa son cikin, shi dai yana son abinsa, kuma akan cikin babu abin da ba zai iya yi ba, sai dai a yi masa uzuri. Akalla ya kusa minti 30 a tsaye bakin ƙofar Muwaddas. Karo na biyar kenan yana jin tsaki mai tattare da bakin ciki, bai san abin da Ummi take nufi da shi ba. Haka ya gama tsayuwarsa ya kama hanyar fatsinsa. Tun daga lokacin ya sanya ido sosai akan lamarinta, saboda take-takenta da yake gani, so take ta rabu da cikin shi, kuma ya yi biyu babu, ba shi ga tsuntsu ba shi ga tarko, don haka duk inda ta yi a cikin cikin idanunsa na kanta, sai dai idan bata fito ba. Haka zai yi balance a falo Ummi wanda ke haɗe da bedroom ɗin Muwaddas, yi ta satar kallonta. Idan ya ga alamun za ta jiyo sai ya yi saurin ɗauke idanunsa ya waske ya kama kallon wani guri. Babu abin da ke sake ɗaga masa hankali da motsa masa sha'awarsa kamar yadda take karya ƙugunta kamar ba mai ciki ba. Wannan abu na masifar tsima shi har ma ya ji tamkar ya fizgo ta zuwa jikin shi. Bangaren ta kuwa duk abin da yake akan cikin haushinta yake bata, sai ta dinga jin kamar ta shaƙe masa wuya ya mutu kowa ya huta. Tun tana jin tsaki da gaya masa baƙaƙen magana har ta zo gaba ɗaya ta daina kula shi. Asali ma sai ta shigo ɓoye kanta a ɗaki saboda ba ta son ya ganta bare har ya tuna mata cikinsa da take ɗauke da shi. Ta riga da ta yanke wa kanta halakar komai da shi tunda har ya ce ya daina son ta, cikinsa yake so. Yadda take nuna rashin kulawarta a kansa abin na damunsa matuƙa, yana jin tamkar ya yi kuka, amma saboda tsabar muskilanci irin nasa ko a fuskarsa baya nuna damuwarsa. Yayin da Ummi gaba ɗaya ta gama dagosa, ita kanta abin na bata mamaki saboda tsabar muskilancin ba za ka taɓa cewar shi yayi cikin ba. Kwata-kwata baya shiga sabgar Muwadda yanzu, sai dai idan ya ga za ta yi wani dogon motsi akan cikinsa yanzu ne hankalinsa zai tashi, sannan zai nuna kulawarsa, har ma ya yi ƙasa da muryarsa ya ce ki dinga kula da kanki mana, ya yake abu haka, ko kin manta ba ke kaɗai ba ce, ba na son kina careless da kanki irin haka fa. Suna zaune a falon gaba ɗaya Ummi, Abi, Bunayya, wadda ta fito daga bedroom ɗinta sanye cikin shigarta ta koda yaushe, wato bakar abaya da hijabi, madadin ta yaba mayafinta kamar yadda ta saba. Sai dai tunda cikin jikinta ya bayyana take jin kunyar sanya kayan da mayafin kayan da ta sa, sai ta koma ɗaura hijabi a kai. Wanda hakan bai rage wa Bunayya komai daga cikin tarin ƙaunar da yake mata ba, sai ma wani zallar soyayyarta da ke ɗawainiya da shi. Tunda ita fito idanunsa ke kan cikinta, ya kasa ɗauke idanunsa. Ita kuwa ko kallon inda yake bata yi ba, kai tsaye hanyar kicin ta nufa tana tafiya a nutse kamar ba ta son taka ƙasa. Shi ko ya ci gaba da kallonta, a koda yaushe ya ɗaura idanunsa a kanta har bai son ɗauke su. Komai nata na burge shi. A duniya bai ga abin da za ta yi da zai ji ƙaunarsa ya bar gangar jikinsa ba, barin ma halin yanzu da ya san tana ɗauke da gudan jininsa. Wani irin mahaukacin ƙaunarsa ne ke sake ninkuwa a cikin zuciyarsa da ma gangar jikinsa. Tana dab da shiga kicin suka ci karo da Zahra, yar Binta mai aiki. Ruwan da ke hannunta ya zube a ƙasan tayis garin wadda ta yi baya. Aiko santsi ya ja ta ta tafi su za ta faɗi. Wani irin ƙara ta saki mai razanarwa haɗe da tsoro. Shi ma Bunayya ƙara ya saki cikin wani irin zafin nama ya ruga a guje. Tana jiran ta ji ta ta yi zubewar yan bori a ƙasa, sai jin ta yi ta faɗa jikin mutum. Ke ba ki da hankali ne? Na ga alamun fa baki san ciwon kanki ba Muwaddat, balle kin san abin da kika yi. Kina ƙoƙarin yi min ganganci fa saboda baki san zafin abin da kika yi ɗauke da shi ba. Na rantse da Allah Muwaddat, kika min hasarar ɗana ko ƴata, zan yi mummunar saba miki a cikin gidan nan. A hankali ya miƙe tsaye tare da ita a jikinsa yana tallaɓa ta. Su Ummi kan mutuwar zaune suka yi suna kallon sarautar Allah. Muwaddat na gama tsayuwa bisa kafafunta ta fisge jikinsa, zuciyarsa tamkar za ta tarwatse, tana jin kamar ta rufe shi da duka, amma babu hali. Idan da halin yin hakan ma za ta iya yi ne? Ta tambayi kanta cike da sanyin jiki, ta juya tana jin tsaki. Shi kuma ya shiga kicin ɗin Binta ya ƙwallawa Binta mai aiki kira cikin zafin nama yana huci, wacce wannan da ke shirin min ganganci, wallahi zan ɗaga wa kowa hankali a gidan nan fa idan ba a yi hattara ba. Binta wacce jikinta ya ɗauki rawa ta soma ba shi haƙuri, ka yi haƙuri ranka ya daɗe, yarinta ce ta zo.
Ta zo kama min aiki ne, ni kaina ban san yadda aka yi ruwan ya zube a hannunta ba. Yanzu haka ya ka gani ga mofa na ɗauko zan goge da kaina. Bai sake cewa komai ba, ya juya ya bar falon ba tare da ya kalli inda iyayensa suke zaune suna bin sa da kallo ba. Bayan fitarsa Ummi ta dubi Abi, shi ma daman kallonta yake, ya ce, "Kina ganin ikon Allah ko? In kai dai bari, lamarin Bunayya ya daina bani mamaki, ya dawo bani tsoro. Yaro sun bashi da kunya, bai san ta ida ba, abubuwa yake tamkar bai san da zaman mu a cikin gidan ba. A haka ma kenan, da mun yi gangancin hana shi aurenta da me yake tunanin zai faru? Abubuwa da yawa kan barin ni da nace sai Al'amin suka sa dariya. Ai wannan take-taken nasa, inda ta auri Al'amin din ma ba zai bar ta yi rayuwar aure mai daɗi ba. Oh Allah, da mun biye wa son zuciyarmu da mun shiga uku. Gashi Hausawa sun ce son zuciya ɓacin zuciya. Da dai kin shiga, ni dai banda ni, sai dai na yau tsaleliyar amaryata. Kai hubbi, hannuwa na duk a sama." Ta ɗaga hannunta, "Na daina musu shishigi wallahi, na cire hannuwa na a cikin lamarinsu. Allah Allah ma nake ta haihu su tarkata su koma gidansu." Abi ya numfasa, "Ni ma tunan na soma wannan tunanin a kansu. Insha Allahu abin da za a yi kenan, kowa ya huta. Saboda ni kaina Al'amin Bunayya ya soma bani tsoro." A hankali suka ci gaba da tattauna yadda za su tsara musu gidan da za su zauna. Har kusan la'asar suna zaune, Abi ya tashi ya ce za shi masallaci. Tana kwance rab da ciki ɗakinta ɗaure da tawul, fitowarta kenan daga bayi. Ta yi shiru tana tunanin oh expecting ta ji saukar yatsun hannun tun daga tsakiyar kanta har zuwa bayan wuyanta. Wani irin zirar ta ji gaba ɗaya ilahirin jikinta. Take zuciyarta ta buga, saboda ko bata juyo ba ta san ɗan kasalar da zai aikata mata haka. Karamin tsaki ta ja saboda tunowar da ta yi bata rufe ƙofar ba. Ta yunkura za ta miƙe, yayi saurin kamo ta jikinsa, ita kuma ta kama tawul ɗin da ke ɗaure a jikinta. Jin ɗumin jikinta ya sa ya lumshe mata ido. "Tunanin me kike yi? Idan kina da damuwa ko wani guri ke miki ciwo, ki faɗa, don ba na son rasa cikin jikinki kamar yadda zan rasa ki." Ya yi mata tambayar yana rungume ta a jikinsa. Shiru ta yi ba tare da ta ce masa komai ba, sai dai a ranta ta ce, "Ai kai ne damuwa ta Muhammad Awwal. Ina za ka daina damuna da batun cikin nan? Ni na fi cancantar ka damu da ni ba wani cikin ka ba." Ya tsina fuska, "Me ya haka kuma? Ni fa bana son keɓewa da kai. Dan Allah ka bar ni, na riga da na cire ka a duniya ta kamar yadda ka cire ni." Ta yunkura za ta tashi, ya kamo ta ya zaunar da ita. "Kin san Allah ƙarya ne ki ce kin cire ni a duniyar ki. Wallahi idan aman Alkur'ani zaki dinga min ba zan yarda ba, saboda da san Muhammad Awwal kika rayu duk tsawon shekarun nan. Yadda nake ji jikina a kanki, ke ma na san haka yake ji. Ni dai din girman Allah ko ma me, ni dai ka bar rayuwata, bana son wata halaka da kai." Ta miƙe ta shige bayi da sauri tana ƙoƙarin danno ƙofar, ya kai hannunsa yana lumshe tsimamman idanunsa. Shi kaɗai ya san yadda yake ji a lokacin. Busa kai yayi cikin bayan. To masu saurare, bari mu dakata a nan, sai shirinmu na gaba insha Allah domin jin yadda za ta kasance.